Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya ziyarci tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari a gidansa da ke Daura. Haka zalika za ku ji fitaccen lauya a jihar Kano Abba Hikima ya sha suka bayan tabbatar da Aminu Ado Bayero a matsayin sarkin Kano bisa doka. Har ila yau za ku ji gwamnan jihar Kano ya shawarci jama'a da su guji shan ruwan sama domin hana yaɗuwar cutar amai da gudawa saboda shigar damuna. Hakan kuma ya guji tsohon gwamnan jihar Anambra kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party a zaɓen 2023 Peter Obi ya bayyana Najeriya a matsayin hedikwatar talauci da yunwa da rashin tsaro ta duniya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya ziyarci tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ke a gidansa da ke Daura. Atiku yana tare da tsohon gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal yayin ganawarsu da tsohon shugaban ƙasar a wani faifan bidiyo da yake yawo a shafukan sada zumunta. Daraktan kafofin sadarwar zamani na ƙungiyar Atiku Delight Abdulaziz Na'ibi Abubakar ya wallafa bidiyon wannan ziyarar a shafinsa na sada zumunta. Kamar yadda ya rubuta yana cewa yau ne mai girma Atiku Abubakar ya kai ziyarar ban girma ga tsohon shugaba Muhammadu Buhari a garin Daura. Atiku yana shirya wani babban al'amari. A wani faifai bidiyo kuma a shafin sa Belmont na X ya nuna cewa Atiku ya isa gidan Muhammadu Buhari na Daura tare da Tambuwal, Dr. Mustapha Inuwa da sauran masu ruwa da tsaki na jam'iyyar PDP na shiyar Arewa maso yamma.
Ya shiga white first, in ya zo ya shiga sai ku shiga. Ya shiga white first, ya zo ya shiga.
Musa, na Muhammad Sani. Okay, bari na je, bari na je. Bari na je.
Wannan ziyarar dai na zuwa ne kasa da mako guda bayan Atiku Abubakar ya ziyarci Babangida Abdulsalam Abubakar a jihar Neja, kamar yadda Kebul ta rawaito. Fitaccen lauya a jihar Kano Abba Hikima ya sha suka bayan tabbatar da Aminu Ado Bayero a matsayin sarkin Kano bisa doka. Hikima ya yi fashin baki inda ya tabbatar da cewa babu wani matsala a shari'ar kamar yadda ake faɗa cewa akwai ruɗani. Lauyan ya wallafa hirar da aka yi da Profesa Muhammad Lawal Yusuf San, wadda lauya ne a Facebook, inda yake tabbatar da kalamansa. Har ila yau Hikima ya ce duk wadda suka zage shi kan kalamansa ya yafe musu, inda Profesan ya tabbatar da fashin bakinsa. Duk waɗanda suka zage mu jiya na yafe, amma ga Profesa kuma San ya yarda 100% da abin da na faɗa a hirata ta yau. Na farko, ba matsala a dokar a zahirin hukunci. Na biyu kuma, naɗin Sanusi bai yiwu ba a idon doka. Na uku, Aminu ne sarki. Ɗaliban doka mu ƙyale masu zagi mu ci gaba da karatu, in ji Abba Hikima. Fashin bakin da lauyan ya yi ya janyo masa zafi musamman daga waɗanda ke goyon bayan sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu a jihar. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya shawarci jama'a da su guji shan ruwan sama domin hana yaduwar cutar amai da gudawa saboda shigar damuna. Wannan kiran dai na zuwa ne yayin da cutar amai da gudawa ya yaɗu a wasu sassan ƙasar nan, kamar yadda jaridan Punch ta rawaito. Shawarar na kunshe ne a cikin wata sanarwa da shugaban sashen hulɗa da jama'a na ma'aikatar lafiya Ibrahim Abdullahi ya rabawa manema labarai a ranar Asabar, kamar yadda Tribune ta rawaito. Ibrahim Abdullahi ya ce shawarar ya zama dole Yawancin lokacin damina na zuwa da matsalolin cutar amai da gudawa wacce tuni ta ɓulla a wasu jihohin ƙasar nan. Ya zama wajibi a faɗakar da jama'a cewa rigakafi ya fi magani. Ya kamata mutane su lura da abin da suke ci, musamman kayan lambu, kayan itatuwa da ruwan sha. Ya kamata mutane su yi hattara akan hakan domin kiyaye kansu daga gurɓataccen abinci ko ruwan sha. Yana da kyau mutanenmu su fahimci cewa ruwan sama a farkon damina ba shi da tsafta. Idan har sai an yi amfani da shi, dole ne a tsaftace shi ta hanyar tafasa shi da tacewa kafin a yi amfani da shi. Hakan zai taimaka wajen kiyaye mutane daga kamuwa da cutar amai da gudawa, in ji Ibrahim Abdullahi. Tsohon gwamnan jihar Anambra kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party a zaɓen 2023, Peter Obi ya bayyana Najeriya a matsayin hedikwatar talauci, yunwa da rashin tsaro ta duniya. A baya-bayan nan dai Peter Obi ya sha bayyana ra'ayinsa kan mulkin shugaba Bola Ahmed Tinubu, inda yake zargin yana taɓka kurakurai a manufofinsa da kuma mayar da hankali, musamman a lokacin da ƙasar ke fama da matsalolin tattalin arziki. A wani saƙon da ya wallafa a shafinsa na X, wadda a baya aka fi sani da Twitter, Peter Obi ya bayyana takaicinsa yadda masu riƙe da madafun iko suka yi watsi da ƙalubale da ƙasar nan ke fuskanta. Tamkar ba mu muka fi kowa fama da talauci da yunwa ba. Mu ne hedikwatar talauci a duniya, kuma mun kasance cikin sahun mutane da suka fi fama da rashin tsaro da yunwa a duniya. Mu ne a sahun gaba a fannin rashin ingancin ilimi da kuma mafi yawan yara da ba sa zuwa makaranta da yawan mace-macen jarirai da cin hanci da rashawa da rashin aikin yi. Hakan kuma mu ne muka fi kowa a fannin rashin ababen more rayuwa da kalubalen kiwon lafiya da girman giɓin samun kuɗin shiga tsakanin talakawa da masu hannu da shuni, wanda yake babban ginshiki na cin hanci da rashawa. Obi ya buƙaci shugabanni da su samar da ingantaccen hanyoyin warware matsaloli da kuma hangen nesa don tunkarar kalubalen ƙasar, yana mai cewa kwatanta kalubalen da muke fuskanta da sauran ƙasashen ba zai magance matsalolin ba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.